Kotun Alƙali Sharu.
Kotun Alƙali Sharu.
Wane ne Alƙali Sharu?
Kotun Alƙali Sharu.
Ku zo ga Alƙali Sharu.
Kotun.
Ya mai girma mai shari'a, shari'ar mu ta yau akwai Malam Ahmad wanda yake ƙaran matarsa Sakina da zargin cewa ɗan da ta haifa masa ba nasa ba ne. Ya mai girma mai shari'a.
Ina Malam Ahmad wanda yake ƙarar matarsa Sakina, kotu tana so ya bayyana a gabanta. Malam Ahmad, me ya faru kake zargin matarka Sakina?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Khadija Shehu, lauyan Malam Ahmad wanda yake ƙara. Ina neman kotu ta min alfarma zan yi wa Malam Ahmad tambayoyi.
Je zuwa.
Malam Ahmad, za ka yi wa kotu bayanin me ya faru ranar 3 ga watan 2 na wannan shekarar da muke ciki?
Mun yi aure da matata ranar 4 ga watan 8. Muna zaune ana nan ana nan kawai sai ranar 3 ga watan 2 aka kira ni a waya aka ce in zo jikin matata ya yi tsanani. Ina zuwa asibiti aka miƙo min jariri aka ce wai ga jariri na matata ta haihu. Kuma bayan watan mu 6 da yin wannan auren. To shine nake ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ni kaf danginmu ban taɓa jin wanda aka ce gashi ya aure matarsa ta haihu wata 6 7 ba. Shi yasa kakata ma ta ce kada na sake na haƙura, wannan ɗan ba nawa bane. Shine na kawo ƙara kotu mai adalci ta yanke mun hukunci ta bani haƙƙina.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga wannan bayani da Malam Ahmad ya yi, ya nuna cewa wannan ɗa ba nashi bane. Ya mai girma mai shari'a, wata 6 sun yi kaɗau a ɗau ciki kuma a haihu. Abinda masana suke cewa a nan shine duk ɗan da aka haifa ƙasa da sati 34, masana suna yi mai ikirari da cewa premature baby, wato ɗan da bai kai manzalin a haife shi ba aka haife shi. Sati 34, wata 8 kenan fa, to ina ga ɗan wata 6. Hakanan masana sun yi ƙarin bayanin cewa akan haifi yaro a wata 7 idan ya zamto yaron 'yan biyu ne ko kuma yaron ya yi girman da mahaifa ba za ta iya ɗauka ba. To idan hakan ta kasance mahaifa ba za ta iya ɗauka ba, sai a haifi yaron a nan da nan. Ya mai girma mai shari'a, ɗan da ake kirarin in haifa Malam Ahmad ba 'yan biyu ba ne kuma bai yi nauyin da za a ce mahaifa ba za ta iya ɗaukan shi ba. Don haka abin da muke zargi a nan shine ta shigo gidan Malam Ahmad da cikin wannan yaro. Kasancewar Sakina doguwa ce, hakan ya hana a ga girman cikin. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Ina barista mai kare Malama Sakina?
Mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, suna na barista Abu Zaifa, lauya mai kare wadda ake kara wato Malama Sakina. Ina so na tabbatar da wannan kotu cewa a haifi yaro a wata 6 ba sabon abu bane. Da haka wannan ɗa na Malam Ahmad ne. Da haka ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta bani dama zan yi wa Malam Ahmad wasu 'yan tambayoyi. Malam Ahmad, kana da ɗabi'ar duba wayar matarka?
Eh, ba zan ce ba na ɗaukan wayar matata ba, amma ba wani bincike nake sosai ba kawai sai.
Okay. Kafin ka aure ta mutum nawa ka kasa?
Gaskiya ina tunanin ma ni kaɗai ne tsayayyen saurayinta.
Auren dole aka yi muku ko kuma auren soyayya?
A auren soyayya aka yi mana.
Karfe nawa kake fita kasuwa, sannan kuma ƙarfe nawa kake dawowa, sannan ya yanayin cinikin ku yake a kasuwa?
Objection, my lord. Ya mai girma mai shari'a, wannan tambayoyi da lauya yake yi ba su da alaƙa da wannan shari'ar da muke. Ina roƙon wannan kotu da ta sa ya dakatar.
Barista, a kula.
Na gode mai girma mai shari'a. Mai girma mai shari'a, Malam Ahmad suna zaune lafiya da matarsa. Kawai abin da ya kawo wannan zargi shine bai san cewa ana iya haihuwa a wata 6 ba. Da haka yanzu abin da yake buƙata shine a gamsar da shi cewa hakan tana faruwa. Da haka da farko akan maganar barista Khadija game da sati 34 ko 'yan biyu ko girman yaro, waɗannan duka ba maganar ɗauka ba ce, saboda ita ba likita ba ce, ba ta da ikon faɗa a ji a wannan ɓangare. A da haka nake roƙon wannan kotu ta bani dama na gayyato Dr. Sauda, wadda ƙwararriyar likita ce kuma gwana ce a wannan fanni na karɓar haihuwa. Na gode ya mai girma mai shari'a.
A bisa wannan roƙo da barista ya yi na cewa yana so ya gabatar da wannan likita, kotu ta ɗaga wannan sauraren shari'ar zuwa ranar Asabar 28 ga watan 10 na wannan shekara, inda za ta ci gaba da sauraron wannan ƙara.
Kotun.
Kotun alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Wane ne alƙali Sharu?
Kotun alƙali Sharu.
Ku zo ga alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Wali alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Malam alƙali Sharu.
Kai kotun alƙali Sharu.
Dr. Sauda, zaki alkawari ne ko zaki rantsuwa?
Zan yi alƙawari.
To duk abin da na faɗa ki faɗa. Ni Dr.
Ni Dr.
Sauda na yi alkawarin zan faɗa wa kotu
Sara na yi alƙawari zan faɗa wa kotu Gaskiya.
gaskiya.
Dr. Sauda, ina so ki wa wannan kotu ƙarin bayani a game da zaman jariri a cikin mahaifiya da kuma yiwuwar haihuwa a cikin watanni 6 ko akasin haka.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Dr. Sauda Umar Sani, ƙwararriyar likita a ɓangaren karɓar haihuwa. A hakikanin gaskiya, haihuwa a wata 6 ba sabon abu bane ba. But kawai bai biya faruwa ba saboda ana tsoron shi, saboda mafi akasarin jariran ba su fiye zuwa da cikakkiyar lafiya ba, idan ma sun yi rai kenan. Don ko a shekarar 2017 wata Ba'amurkiya mai suna Lauren Pinsor ta haihu a wata 6 ba kwana 3. Haka ni ma a tsawon shekaru na 26 ina aiki a ɓangaren karɓar haihuwa, sau uku kacal na taɓa ji an haihu a wata 6. Shi kansa wannan jaririn yanzu da ake magana a kan shi yana can nursery ana ɗumama jikin shi saboda ƙarancin fat da yake fama da shi. Wannan shine abin da zan faɗa a tsakaice.
Mai girma mai shari'a, Dr. Sauda ta gama bayaninsa, ni ma kuma ga ƙarin bayani a kai. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin Suratul Aqaf aya ta 10, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasanal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummu kurha wa wada'atu kurha wa hamlu wa fisalu 30 shahra. A nan wannan aya tana yi mana bayani a game da cewa jariri yana buƙatar daga sanda aka ɗau cikinsa zuwa sanda za a yaye shi yana ɗaukan wata 30. Da haka idan ka cire shekara 2 a ciki, wato watanni 24, zai zama saura watanni 6. Duba da wata aya ta yi magana a cikin Suratul Luqman ne take cewa wasanal insana biwalidayhi hamalatu ummu wahnan ala wahni wa bisalu fi amain. Idan muka cire shekara 2 a cikin wannan watanni 30, wato watanni 24, zai zama saura watanni 6 a ciki. Da wannan muka gano cewa za a iya ɗaukan ciki a cikin watanni 6 kuma a haife shi. Kuma wannan ita ce fatawa da Sayyidina Ali ya fatawa da ita akan wannan mas'ala. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta kalli wannan ƙara da aka kawo ta watsi da ita, sannan kuma a ci tarar Malam Ahmad akan wannan ƙage da ya yi wa matarsa Malama Sakina. Na gode ya mai girma mai shari'a.
Sakamakon nazari da wannan kotu ta yi na sauraron hujjojin lauyoyi, kotu za ta yanke hukunci kamar haka. Kotu za ta tabbatar da wannan ɗa da aka haifa na Malam Ahmad ne bisa hujjoji, saboda a cikin gidan Malam Ahmad aka samu cikin wannan yaro. Sannan kuma kotu ba za ta ci tara kowanne daga cikinsu ba, saboda kan hakan ya kawo tangarɗa a cikin zamantakewa aurensu. Don haka ku je, kotu ta sallame ku, za ku iya tafiya.
Mai girma mai shari'a, akwai Hajiya Uwani da take ƙaran mijinta Malam Bako akan sai ya sake ta. Ya mai girma mai shari'a.
Hajiya Uwani, me ya faru kike nema sai mijinki ya sake ki?
Allah ya gafarta malam. Abin da yake min ne gaba ɗaya ya ishe ni. Ba zan taɓa iya jure wannan wahalar ba. Shi yasa na ga gwara ma gabaki ɗaya na haƙura da auren na huta. Allah ya gafarta malam.
Malam Bako, ka ji za ka sake ta ko kuma kana da wani ƙarin bayani?
Allah shiga wata malam. Ai tun da dai ta riga ta matsa akan sakin nan. Allah shiga wata malam, yadda ake wannan tafiyar biri a yashin, Allah ya wata malam, ni ma ai sauƙi ne a gare ni. Wannan ba wani abu bane ba, ni Malam Bako na sauwaƙe wa matata Uwani saki 9.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bako.
Na gajiya.
Ya harkoki a kasuwanci?
Wallahi lafiya alhamdulillah, a kasuwa.
Allah, wannan wayan nake so in siya.
Wai da ka kawo, wai da ka zo ka siya anan sati 2 da ya wuce?
Ita.
Iga din ya kai ka ji ka gargaza ta ka kai ji ba.
Sai ka ce ba wai da na siyan ma ba?
Matsala aka samu.
Hai.
Wadda ka siyan min 200,000 nan ita ce.
Na gani ai, na san ta, na gane wayar.
Yanzu nawa za ka taya ta?
Ai ka gane ka farfasa wayar ne ta ko ta ina, ba ta inda za ta mori yanzu wannan wayar. Dole kaga sai an canja mata screen. Ina jin ma mic din ya taɓu. In kana waya kana jin ta normal normal.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina jin ta normal normal.
Amma duk da haka dai sai mun buɗe mun gwada.
Yanzu nawa za ka taya ta?
Kai. Ƙa'ida ma bana siyan irin wannan, amma bara in baka 20,000.
A'a ji malam Baƙo. Ƙara duba ni dai.
Kaga ka siya 20, ka siya 22.
200,000 fa na siye ta. A ɗan ƙara dai.
Gaskiya wannan. To kaga na siya 25.
Ɗan kai a ɗan ƙara cike biyar ɗin ta kai 30.
Kai. Ni in na siya 30,000 ne zan iya shiga ciki ne ba, saboda yanzu na canja mata screen da waye da waye za ta iya, zan iya shiga cikin cinikin nan.
An sabi ma zan sai da ma wannan wayar zan yi anko, maulidi ya gabato. Za mu ci kaji, ai dole sai an
To dan dai ka ce maulidi za ka yi kawai da kuɗin shi ne.
samu kuɗaɗe.
Bara in baka 30,000 ɗin, transfer kake so ko a baka cash?
A cash nake so.
Cash kake so?
Eh.
To bara in ɗauko ma a ciki.
To.
Ai gaskiya yau fa ana rana. In samu in yi in je in dawo.
Hajiya Wani.
Ah.
Unguwa ki je ne?
Wallahi nan zan ƙarasa bakin titi in dawo.
To ya kamata. Ni ma wallahi daga nan gurin Malam Baƙo nake.
Me waya?
Na je na siyan mai da wata waya. Ina wannan wayar da na ɗauki adashi na je na siyo.
Tabbas da ka siye ta 200,000.
To 30,000 ya siya.
A lallai ma macuci ne mutumin nan, ba shi da imani. 30,000.
Duk da na gaya mai matsaloli amma wai 30,000 ya siya.
Ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi ba za ta saɓu ba. Banni da shi, na san me zan yi. Jira ni yanzu zan je in dawo.
To ina jiran ki, je ki dawo.
To. Ah, Malam Baƙo.
Aje uwa ne?
An wuni lafiya?
Ina gajiya? Ya al'amura?
Ya wallahi alhamdulillah.
Ya zafi kuma?
Gashi nan ana ta fama.
To masha Allah. Lafiya?
Fita za ka yi ne na ga kana ta faman ƙoƙarin.
Wallahi wai kin san an kiran sallah ne, ina so in je in samu sallah akan lokaci.
A wai na da kyau wallahi.
Wallahi shine dalili.
Wallahi dama zuwa ne gurinka. To amma dai yanzu ai barin rufe ƙofar za ka yi magana za mu.
Okay, to ina jin ki.
Ka san wanda aka san ka da shi a san ka da shi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma duk garin nan, duk cikin unguwar nan na gama zagayawa, na yi tunani, na kitsa, na kwance, na saƙa. Na ga ba wanda zan gaya wa matsalata ya bani taimako in ba kai ba.
Eh, gaskiya ne wannan.
To yanzu na san ma insha Allahu buƙatar ba za ta yi maka wani nauyi ba tunda dai ana tare.
To Ubangiji Allah ba ni ikon iya.
To abin da nake so ni dai kawai yanzu so nake za mu je da kai kotu gurin alƙali. Kawai abin da nake so ka ce mai, ka ce masa kai mijina ne, ka sake ni.
Eh.
Shikenan ni kuma in dai kai mun wannan aikin zan baka tukuicin naira 30,000.
30?
Mai kyau ma kuwa.
A waja wani. To yaushe za a je?
Wallahi. A
Dan dai 30,000 fa.
cas kuma lakadan ba wai taransifa ba, a hannu za a ƙirga a gabansa ma shine shaida.
Cash. Wayyo Allah na. Ha ba an je yaushe za a je?
Gobe ne ƙarfe 9 na safe.
Gobe goben nan Allah ya mu ƙarfe 9 na safe.
Gobe ne insha Allah.
Kin ga a'a no, in ma akwai ai 30,000 ai ta wuce shi.
Allah ya sa baka da wani uzuri.
Uzurin ai za mu iya kashewa mu za mu iya squeezing.
Allah sarki shi ya sa wallahi kai ɗin ɗan amana ne.
Ai za mu iya squeezing mu je.
Insha Allah.
Ba damuwa ba ne ƙarfe 9 na safe.
Insha Allah.
A wace kotu ne?
Kotun alƙali Sharu nan bakin Shawuci.
Ai matsalar kotun alƙali nan ne ba adalci ka in je in shiga kuma ban.
A'a ai ba matsala in dai zaka je ɗin nan ai kawai shi kenan.
To ai ni na fi kallon 30,000 ɗin.
Shi ɗan abin da zaka yi min kenan kawai wannan kalma guda biyu, na sake ta saki uku, kai mijinta ne, eh shi kenan.
Shi kenan 30,000 duk magana ɗaya 15,000 zance ya ƙare.
Ɗaya sha biyar, ɗaya sha biyar, shi kenan. Ai kai ɗin akwai lissafi insha Allah.
Ƙarfe 9 to ba damuwa. Ma ɗa can.
Daidai na safe. To shi kenan.
Ma ɗa can kawai shikenan.
Shi kenan, na gode.
Yawwa ni ma na gode.
Hakan yayi.
Yawwa Hajiya uwa ni gobe in ki mun waya kan baki kuwa wani magana ki ce je shi wai zaki ba 30 ɗin fa. Ni zan je. Ya mai girma mai shari'a, ni da bakina na faɗa na sake ta na ƙara sakinta.
To kin ji uwani?
Eh, Allah ya gafarta malam na ji, amma ina da magana. Wannan mijin nawa da kake kallo, tafiya yayi ya bar mu tsawon shekara 10. Bai san cin mu ba, bai san shan mu ba, haka rashin lafiya da sutura. Ina neman a bi min haƙƙina.
To kai malam Bako, wannan wani irin rashin tausayi ne. Za ka tafi shekara 10, ka tafi ka bar matarka ba ka waiwaye ta ba, ba ci ba sha, ba kuɗin magani ba komai.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shekara 10 da ta ce mun je amma kuma tafiya muka ka san abin ka da mafatauta.
Mun tafi fatauci ne daga wannan ƙasa mu, daga Najeriya muka shiga Nijar, muka shiga Sudan, muka shiga ina ne ranka, muka je muna shiga Somalia aka tara motar mu. Ni dai a nan gurin ma sace mu aka kidnapping ɗin mu ma dai. To ranka daɗe, ko ma dai me ma dai an dai yi.
Hajiya Uwani, a kiyasi a cikin shekara 10 nan da mijinki baya nan, ya kai naira nawa kuka kashe?
A ƙiyasin da na yi, a talauce mun kashe kimanin naira 500,000 lokacin da baya nan. Amma saboda tsohuwar ƙauna da take tsakanina da shi tun a da, na yafe masa rabi, ya kawo naira 250,000, Allah ya ba mu ladan kyakkyawan aiki.
To ka ji, Allah ya haɗa ka da mata mai tausayi. Maza ka je ka kawo mata naira 250,000 yanzun nan.
Yanzu na ƙarya tafi alƙali ɗaure ni. Kuma yanzu ko da yake ai Malam Mansur ya bani wata 220,000, an cinye 20,000, kawai in ba su 200 ko? Ya mai girma mai shari'a, yanzu ni idan ka tatike ni ranka ta kaf ciki da waje 200,000 ce da ni. Ya mai girma mai shari'a, 50 ɗin a ƙyale ni zuwa jibi, a yi min alfarma, a yi min, zan zo jibi, zan zo in kawo 50,000. Na yadda zan bayar. Allah ya mai girma mai shari'a, ba komai.
Allah ya gafarta malam, kamar yadda ne ma bayani tun a farko, akwai tsohuwar ƙauna wadda bana taɓa tunanin za ta goge a zuciyata tasa. Kuma duba da muna da zumunci mai ƙarfi a tsakanina da shi, akwai 'ya'ya, na yafe masa 50,000 ɗin, ya kawo iya 200.
Ya mai girma mai shari'a, bara mu ga a jikina akwai, to akwai wasu ƴan wannan. Ya mai girma mai shari'a, akwai 50,000 ce gashi, kuma ga wannan, sai a je a ciro mata 150 a nan, sai a haɗa mata, najin za su kai.
Hajiya Uwani, a raso ga 50,000 mijinki Malam Bako ya bayar, sannan ga musu bawu can masinja, ku je da shi, zai ciro miki 150,000, sai a baki, sai ki dawo masa da katinsa.
Allah ya gafarta malam, yana bi na naira 30,000. Don haka yanzu ba tare da an matsa ko ina ba, a gabanka kai ne shaida, ga kuɗinsa nan na bashi. Saboda shi ka san biyan bashi adalci, kuma bashi hanji.
To ai dama Dama ai raba an ne da makami ibada ne. Mara ɗan rage cikin 200, na rage 30,000. An ɗan samu wani abu, ba komai. Allah mai da alheri.
Daga ƙarshe, Malam Bako, wannan igiyar auren da take tsakaninku da Hajiya Uwani babu ita daga yau, an datse. Sannan kuma babu wani bashi tsakaninka da ita wanda a gaban kotu ta biya ka abin da kake binta. Sannan kuma yara na ƙarshe da kace ka sake ta saki tara, a addinin Musulunci babu saki sama da saki uku. Da haka ta ƙarfi saki uku, ragowar guda shidan kuma za ka fito gaban kotu a yi maka bulala a gaban jama'a.
Kotun
Kotun alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Wane ne alƙali Sharu?
Kotun alƙali Sharu.
Ku zo ga alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Wali alƙali Sharu.
Kotun alƙali Sharu.
Malam alƙali Sharu.
Kai kotun alƙali Sharu.